Banza irin ta bokaye. Barazanar boka baka san wani ya je gun boka ba, ya ce salamu alaikum, ya ce ba haka da zuwa. Ya ce malam, na zo da fatawa. Ya ce bismillah, kan ka zo na san abin da ya kawo ka.
A'a.
Ya ce malam, me ya kani? Ya ce ai kasuwa ce ta tsaya. Ya ce baka canka ba. Sai ya buga kasa ya zana, ya ce to na gano dangi ne suke rigima da kai. Ya ce baka canka ba.
To fa.
Da ya buga kasa ya gana, ya ce takara ce. Ya ce wallahi ranka ya daɗe, baka canka ba.
To fa.
Sai ya ce to ka iya mun ƙarin bayani kawai. Sai ya rufe boka da duka. Ina dukan tsiya, aka riƙe boka, aka riƙe mai duka. Ya ce to me ya faru? Ya ce mata ta ce kwana 3 tana zuwa nan, daga ƙarshe ta gaya min abin da kuka yi, shi ne na zan ci ubanka kuma ka kasa canka. Daman da ka canka ni ma yanzu tsoro. Ubanka zaka ci makaryacin banza. To shi sharin boka ai tsiyarsa kenan, ya raka kai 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 baro ka. Kabiru, wani bawan Allah da matarsa, kana ji, sai ta haifi ɗa namiji, sai ta ranga da buɗa. Sai ya ce a'a, farin ciki ya girma kenan. Ta ce wallahi alhamdulillah. Kuma daman ya halatta in mutum ya samu arziki yi munna aiko.
Gaskiya ne, in an yi asara a je mata jaje.
Ta zo haihuwa ta biyu, ta kuma haifa ɗa namiji, ya ta ranga da buɗa. Yace manya in da kace ta yi buɗan nan haihuwa ta yi. Ka na gaya maka daman tana haka ko? Ta zo haihuwa ɗa na uku, ta ranga da buɗa. Ya ce kai, ni fa a gida nan ka ji buɗa, mata ta sai ta haihu da kanta take buɗa.
To fa.
Da ta zo haihuwa ta huɗu, sai ta haifa ya mace, ya ta rushe da kuka.
A'a.
Ah, yau maimakon buɗa kuma kuka kice? Ta ce ai na haifi jaraba. Ice ya macen? Ta ce ai ya mace tashin hankali ce da mai gida. Sai ya ce to Allah ya raba ku lafiya. Me zai ce dan Allah?
To fa.
Da ta zo haihuwa ta biyar ko wata bai mace, ta sake fashewa da kuka. Yace kai, yanzu kin haifi ɗa namiji guda ɗaya kin yi buɗa, na biyu kin yi buɗa, na uku kin buɗa, mace ta farko kin kuka, ta biyu kin yi kuka, da Allah ki min gwari gwari. Ya ta ce wallahi ni dai bana son ya mace tun daga kaina.
Za ku ji cewa tsantsan tatsuniya cikin tarkon kantafin yaudara mai gajeren tashe mara tushe na taushe 'yan ƙasa ya kunno kai, inda yanzu aka sa Atiku da Malam Nasiru El-Rufa'i sun fito da jam'iyyar ADA, wato ADA mai tambarin masara. Abinda Garba Kore ya zo yana faɗin a lura da ƙamshin ƙyalli a cikin ƙazanta. Ginin guguwa mai guba, domin sun fito da gina gangara da goge-goge domin gurgunta gaskiya na garan bawul da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu yake a wannan ƙasa. Abinda yake faɗin cewa suna ɓata kansa lokaci domin wannan rijiya ba za ta ba da ruwa ba.
Shi zancen nan kullum za mu ringa yansa a hankali aiko.
To fa.
Tunda na lura mutanen nan suna nan a zuciyarka kai ma.
Ban gane ba.
To in ba dan haka ba, wai ka taba ji, Allah na tuba, Kabiru, ka ringa rigima akan abin da babu shi?
Ai da na ji an ce mai tambarin masara, na ce kun bari kun lalace talakawan Najeriya, ka san dai masara ke damun su.
To ai masara Tinubu ya gama da ita, ya gama da matsalar masara.
A nawa?
A duk abin da mutane suke so, mu masara mun gama maganin ta, tuni ma ta shiga tukunya. Ka san su mutane suna son su yaudari mutane.
Ban gane ba.
Shi ɗan Najeriya an saba ana yaudararsa aiko? A zo maka da wane shine mai gaskiya, shine mai amana, zai taimaki talaka, talaka iya ƙoƙarinsa ya zaɓi wannan mutumin, tun daga kan Obasanjo zuwa kan Tinubu. Da wannan yaudara ake tallan talaka, ake yaudara talaka, ake jawo shi akan zaɓe ko?
Sun ce lema ta yage rana take ba talaka, tsintsiyar ko maimakon ta share shara ƙura take watsa mutane, da haka ga masara a ci a kwanta lafiya lau.
Kuma da suka ɗauko jam'iyya mai masara ko mai bodari suka ɗauko, ai ba ruwan mutane.
Masara fa da talaka ba za ka iya raba su ba, Alhaji Garba.
Barin gaya ma Kabiru, da Allah ka saurara.
To.
Duk wannan abin da suke, talaka da masara ba za ka raba su ba mana. Yanzu da kai wannan magana, mu ba mu ce talaka ya rabu da masara ba, amma ya ganta a tukunya ko?
Ban gane ba.
Su lokacin da suka ɗauko dan dabarun su, dan Najeriya fa dabara ce da shi kala kala. Ba wata ƙarya da zaka zo ka yi wa talaka na zancen yin kaga ba za ka dan talakan Najeriya wayo da yunwa ba, ba za ka yi masa wayo da talauci ba, za ka yi masa wayo da wane ya kasa ba. Kai mai kai, kai mai ka iya yi, kai waye, kai waye bai san ka ba, kai a asalinka da siyasar ka. Duk abin da suke, kowa talakan Najeriya ya san shi. Talakan Najeriya ya san waye wane, waye wane, wace wance. Duk su gama karatunsu da korafinsu. Kana jika mutanen nan fa hana su, wani hana shi minista aka da a cikin sun ka ɗauke mutum ɗaya ne zuwa biyu, daman can su 'yan takarar shugaban ƙasa ne ita suke ko da yaushe ko? Amma a yau da ka bashi minista baka bar shi a ƙasa ba, da yanzu tallan Tinubu za ka fara dawa ita tallan Tinubu. Waɗannan dalilan bai san Tinubu tun yana tasowarsa, ya yi gwamna shekara 8, bai da tarihinsa, sai yanzu ya ɗauko tarihinsa.
A suka Tinubu ya gaza, duk wanda ke faɗin hakan shine ya gaza a lokacin mulkinsa, in ji gwamna Uba Sani yake kare shugaban ƙasar Najeriya Tinubu.
To wannan martani ya fara mayarwa a bikin gida ne wannan.
A tukwici ne dai, an kame ziyara jihar sa, an ce ya abin kirki.
Da Uba Sani ai dattijo ne, ka daina ɓata lokacinka. Ai martani ya fara mayarwa dan na gida ya gane cewa ana gallansa. Ai akan na gida yake a zaune ko?
Ban gane ba.
Ka ga Uba Sani da nehi tun bar Allah da nehi da nehi ka tumurmusa shi. Mu abin da muke so, duk siyasar da take da yaudara da ƙarya a ciki, to mu ba ita.
Amma ba kar ka manta.
To.
Idan na shuka dawa duk tsayin ta zan iya sare ta in kawo ta ƙasa kuma in yanke in ɗaura in kai gida.
To wannan labari ne, Kabiru, ka sare ta ka yanke ta man, uban waye ya sara? Sare ta ka yanke, shuka ta ka sare ta ka yanke, bata nuna ba, waye ya sara kaga?
Eh, abin da nake so ka gane, wancan mutumin fa shi ya kawo gwamnan da yake alfahari a yanzu.
Eh.
Eh, ka san kuma ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru.
Shi da can waye kawo shi? Ba kashi aka yi ba? In an haife ka, kaga.
Eh.
Bari gaya ma, in ka haihu kar ka tsine a ɗanka.
To.
Kai ma haihuwarka aka yi, domin da an tsine maka ba za ka yi arziki ka samu yaran ba ma.
Haka yake.
Yawwa, ai uban da kaje yana son ya ga bayan ɗa. Inda abun kunya a duniya wannan uban ne.
Subhanallahi.
Eh, shi kwaɗa mun ce ubu uba, ai ba mu ce Uba Sani raina tsohon gwamna ba, ko mun faɗa?
To ai wannan magana da alama kansa ta dosa.
A'a, ai ɗa ne wa uba wa'azi. An baka wani tarihi, Kabiru.
To na baba.
Wani bawan Allah da matarsa, kana ji? Sai ta haifi ɗa namiji. Sai ta ranga da buɗa. Sai ya ce a'a, farin ciki ya girma kenan. Ta ce wallahi alhamdulillah. Kuma dama ya halatta in mutum ya samu arziki yi munna aiko.
Gaskiya ne, in an yi asara a je mata jaje.
Ta zo haihuwa ta biyu ta kuma haifa ɗa namiji, ya ta ranga da buɗa. Yace manya in da kace ta yi buɗan nan haihuwa ta yi. Ka na gaya maka daman tana haka ko? Ta zo haihuwa ɗa na uku ta ranga da buɗa, ya ce kai, ni fa a gidana an ka ji buɗa mata ta ce ta haihu da kanta take buɗa.
To fa.
Da ta zo haihuwa ta huɗu sai ta haifa ya mace, ya ta rushe da kuka.
A'a.
Ah, yau maimakon buɗa kuma kuka kice? Ta ce ai na haifi jaraba. Ice ya macen? Ta ce ai ya mace tashin hankali ce da mai gida. Sai ya ce to Allah ya raba ku lafiya. Me zai ce dan Allah?
To fa.
Da ta zo haihuwa ta biyar ko wata ya mace ta sake fashewa da kuka. Ice kai, yanzu kin haifi ɗa namiji guda ɗaya kin yi buɗa, na biyu kin yi buɗa, na uku kin buɗa, mace ta farko kin kuka, ta biyu kin yi kuka, da Allah ki min gwari gwari. Ya ta ce wallahi ni dai bana son ya mace tun daga kaina.
To fa.
Domin mata ba mu da kirki, wahal da maza muke yi, na ga yadda uwata ta wahal da mahaifina.
To fa.
Ko ya ce to ai abin da zaki ke baki wahal da ni ba, sai ki yanke addu'a su ma kasu wahal da mazan su. Ya ta ce ni dai bana son ya mace, ya mace to nan asiri ce, ɗa namiji rufin asiri ne.
Allah sarki.
To suna nan shi mai gida ya rasu, ka biyo labarin nan, Kabiru.
Ina jan ka, Alhaji Garba Duniya Almara.
Allah sai ya raya mata 'ya'yan nan maza guda uku suka balaga suka isa aure suka yi aure. 'Ya'ya mata kuma sun riga 'ya'ya maza aure, ka san ita 'ya mace girman dare ɗaya ce.
Haka yake.
Su ne kan ne kuma su suka fara aure. To ɗaya ta auri direban babban mota.
To fa.
Ɗaya kuma ta auri sarkin noma. Idan aka yi damuna ana yin ruwa gobe ruwa irin marka marka ɗin nan, kasan ana ɗan shiga tsanani. Direba in ya je kudu sai ya zo da doya da shinkafa ya kawo
Ka ji ɗan arziki, ka ji sarkin kirki.
Adi sarkin kirki, Kabiru, waɗannan samari su ma suka yi aure. Da an kawo 'yan shinkafan nan da doya su je gurin uwarsa ya su kwashe su kai matansu.
A'a.
Ita ma wannan idan sarkin noma aka samu kaka damuna ta ina kawo goma ta arziki.
Ya ɗan kawo zakka.
Amma yaran nan samari da sun zo sun kyalle ido sai su kwashe. Biyo na a hankali, Kabiru, ba cin mutuncin maza fa zan yi ba, labari nake baka.
Ina jin ka.
Ran nan sai ta rasa lafiya, duk wanda ya zo ya mata sannan mazan nan ya yi tafiyarsa. Matar ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nata mata sai ya ce to ce mu je mu duba baba ba lafiya ko?
A'a.
Aka zo aka duba ta ba lafiya, sai ya ce haka jikin naki eh, suka ɗauke ta, mijin ya ɗauke ta sai asibiti. Ta je asibiti aka yi mata goma ta arziki ta samu lafiya, sai ta ce ba zan koma gida ba.
Tofa.
Sai suka ce ya aka yi? Mijin ya ce to zo mu tafi da ke gidana. Suka tafi da ita gida, gidan mata ne da gidan yarta ya mace ko. Da safe a danna mata shayi da kwai, da rana a yanka mata kaza a gasa mata.
Tofa.
Sai ta kai ta kawo 'ya'yan nan maza, in suka yi salama sai ta ce cusa mun kazan na ƙarƙashin gado.
A'a.
To ɗaukewa za su yi, ko mata suka zo ɗaukewa za su yi. Rannan sai ta fashe da kuka, sai yarta ta ce kukan me kike yi umma? Sai ta ce wallahi wancan na zalunce ku.
Da sarki.
Da na haifi ‘'ya'yana maza na ta buɗa, da na haife ku na ta kuka, ashe gun da zan yi kukan ba a nan ne kukan ba, gun da zan yi buɗa ba a nan ne buɗar ba.
Haka fa.
Ta ce na ɗauka ɗa namiji da asiri, ashe naka ije so, komai girmansa naka ike so in baka dace ba. Ka ga mazan suna tona min asiri, ke kina rufa min asiri, dan Allah ki yafe mini wanci.
Iko sai rabbi.
Wannan ilimi ne daga Allah, Kabiru.
Duniya almara.
Inda duk ka zaci arziki, Kabiru, wauta kake, baka san yadda Allah yake ba.
Me kake nufi?
Yawwa Kabiru, yanzu su mutanen nan, shi yanzu El Rufa'i, ai shi yanzu ya koma zagin Tinubu da gwamnatin Tinubu ko?
Da alama.
An ka tambaye shi mai taimaka, abin da zai faɗa Kabilanci, Yarbawa su suka riƙe, su suke riƙe mukami mai kyau, sannan a nan arewa an kasa cika alkawari, an zo an ban mu da ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ku da Buhari ya riƙe, ku sa mai bayan arewa mukaman da suka dace. Bayarabe ne, ina kishin Yarbawa, me laifinsa, Kabiru?
Gaskiya ne, ko ana son nasa, sai dai in mahaukaci ne.
Abin da ya fi damun ku a arewacin Najeriya, dan arewa aka bai ministan tsaro, babba da ƙarami, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Dan arewa aka bai wa shugaban sojoji, Christopher Musa, ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake, Alhaji Garba.
Dan arewa aka bai da shawara, kuma waɗannan dukkan su ba su ci amanar arewa ba, suna iya ƙoƙarin su, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kowanne bai zauna ba, bai tsaya ba, aiki yake ta.
Wato kawai dai suna ɓata kansu lokaci, ya kansu ba zai cimma ruwa ba.
Har abada hakan su ba zai cimma ruwa ba. Bari ka ji, Kabiru.
To, Alhaji Garba.
Mu wannan zancen da abin da suke na haɗuwar su, wallahi ƙara mana ƙarfin gwiwa yake, ƙara mana daraja yake a Najeriya. Idan za su kada Tinubu da wannan, wallahi azim ba su isa ba, sai dai Allah shi kada ya kada Tinubu in Tinubu ba da gaskiya. Ni kuma ban ce Tinubu 100% mai gaskiya ba ne, ko ba haka ba ne, Kabiru?
A nan kuma Malam Nasir El Rufa'i ya sani Tinubu zai koma Lagos kamar yadda yake kirari, amma fa ya sani sai bayan ya kammala shekaru 8 a matsayin shugaban ƙasa, in ji ministan yaɗa labarai.
Wannan satin da suka wuce Tinubu ya je Lagos ya kwana, me ya abin zafi a ciki? Zuwa Lagos ma ai ba ya sauka ba.
Wai ma'ana wai ya tashi daga Abuja ya koma can baki ɗaya.
Eh, ai fata kaga wannan fatan da yake masa na ya koma Abuja, ai shi damuwarsa da aka koma da shi Kaduna ya tsuguna.
A nan kuma gwamnan Sokoto zai sulhu da 'yan ta'adda, ya ce yin hakan ba don tsoro ba ne.
Na goyi bayan sani.
Kai, Alhaji Garba.
Ai ni yan ta'adda ba na son a kashe su, a sulhu da su.
Na fi son a babbake su.
Kabiru, ba na gaya maka ba, su ma na ce da kai su dinga ɗaga hannu in sun ga abu ya abu faya ta fayan nan ba ta da kyau. Su dinga yin surrendering, abin da kuke cewa kenan ko?
Ko Alhaji Garba, a ringa ɗiga musu dalma a tsakiyar ka.
A'a, a'a, shi zub da jinin ma bala'i ne, Kabiru. Su kansu da suna da wayewa sun san Allah, ba su ba kashe dan wani. Idan ma sun matsa ka ba samu kuɗi ba, su ce to nan, amma kashe mutum, kowaye kai ka kashe dan adam sai ka ga bala'i, saboda kashe mutum babban masifa ne. To banda ganganci, Kabiru, ba kai halitta ba ka zo ka kashe, to in ka kashe ɗaya zaka halicci 10 ne?
Gwamnan jihar Kebbi ya bayar da tallafi bayan harin 'yan bindiga da ya ritsa a yankin ƙaramar hukumar Zuru.
To.
Da ta Nasir Ƙauran Gwandunaka ya kai tallafi.
Ƙauran Gwandu sarkin aiki, Ƙauran Gwandu gajere mai faɗi, Ƙauran Gwandu babban riga, Ƙauran Gwandu sarkin aiki.
To fa.
Ƙauran Gwandu gwamnan Kebbi, gwamnan Kebbi mai yawan musulmi da musulmi.
Da shi ɗaya.
Kaga shi abin da yake burge ni da shi. To in ka zuba mar ido akwai san Annabi Muhammadu.
A ya ka gane haka?
A yanzu kaga wannan jin kashi ake so duk shugaba ya dinga yi, maganin masifa kenan. Kabiru, kuka wiwi fa ana yi haƙuri gwamna, sarkin Gwandu, yi haƙuri, yi haƙuri gwamna Kauran Gwandu, ina ku ƙyale nan koka. To baka gama abin da shi gwamnan Neja yi ba ne? Da ya ga ruwa yana gura ya fashe da kuka, ya ce yan Neja ku min rai. To ya fiye mini, suka ce ba laifinka ba ne, Allah ne ya aiko da saƙonsa.
Allah sarki.
Ni kuma ya rage gun shugaban ƙasa ya karɓo saƙo ya kawo.
Kuma sako ya iso akan kari ba ojoro.
Na ga wata mace ma tana ta kuka tana san na gwamna, san na gwamna, na ce kaji na annabi masu daidai, imani yana gurin ku bayan Allah.
Eh, ba masu rusa kasuwa a Kano ba.
A da Allah ka bar wannan zance. Kuma wannan shi gwamnan Kebbi, kana ji? Ai shi gwamnan Kebbi a cikin gwamnonin arewacin Najeriya yana ɗaya daga cikin lamba ɗaya, ko a ce kusa APC.
Na Baba Tinubu, na Baba Ganduje kenan.
Haka yake, Kabiru, haka yake, Kabiru. Na san gwamnan Kebbi ya yi wani biki da ba za mu manta ba. Gwamnan Kebbi masoyin Tinubu ya ce to ni ne mutum na farko a gwamnoni da zan yi bikin Tinubu ta zarce. Ai a gurinsa jam'iyya ta gani.
Kafa jihar Kebbi kuma su mai kwabɗe su ce tun da ya ɗauko Tinubu.
Ka don Allah ka bari malam, banda Allah ba mai maganin ka. Allah ne mai ɗaukaka, Allah ne mai raya ka.
Na baba, na baba.
Ka daina wata barazan banza irin ta bokaye. Barazanar boka, baka san wani ya je gun boka ba ya ce salamu alaikum, ya ce ba haka da zuwa. Ya ce malam na zo da fatawa, ya ce bismillah kan ka zo na san abin da ya kawo ka.
A'a.
Ya ce malam me ya kawo ni? Ya ce ai kasuwa ce ta tsaya, ya ce baka canka ba. Sai ya buga ƙasa ya zana, ya ce to na gano dangi ne suke rigima da kai, ya ce baka canka ba.
To fa.
Da ya buga ƙasa ya gana, ya ce takara ce, ya ce wallahi ranka riɗe baka canka ba.
To fa.
Sai ya ce to ka iya mun ƙarin bayani kawai, sai ya rufe boka da duka. Ina dukan tsiya, aka riƙe boka, aka riƙe mai duka. Ya ce to me ya faru? Ya ce mata ta ce kwana 3 tana zuwa nan, daga ƙarshe ta gaya min abin da kuka yi, shi ne na ci ubanka kuma ka kasa canka, daman da ka canka ni ma yanzu tsoro. Ubanka zaka ci makaryacin banza. To shi sharin boka ai tsiyarsa kenan, ya raka kai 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 baro ka.